Mutunci Foundation baya goya marayin nan, ku zo ku ji ni marayin nan, na kasassu na yarima nan, zaurawa ba za a ware ba, marasa lafiya a dudduba, makarantu kuma kuna nan gaba, Mutunci Foundation ta kuce.
Assalamu alaikum, sunana Mubarak Sarki MB Sadaki, memba a cikin ƙungiyar Mutunci Foundation for Orphans and Less Privileged. Yawa. Ƙungiyar Mutunci Foundation da ke zaune a reshenta a garin Kano, inda ofis ɗinta yake a Rijiyar Zaki, opposite Dahiru Bauchi, makarantar Dahiru Bauchi. Ita ce ta kama ziyara domin zuwa duba ka kuma ta kama tallafi daidai iya bakin gwargwadonta a bisa kira da aka yi da bincike da kuma sanar da mu da mahaifiyarka ta yi a cikin halin da kake ciki, kana fama da cuta na ciwon shuga ko? So ta faɗi irin matsalolin da kake ciki da kuma damuwa da kuma wasu abubuwa da kake buƙata. So wannan ƙungiya ta Mutunci Foundation ta zo domin ta tallafe ka iya bakin gwargwadonta. Shin za ka iya faɗa mana sunanka? Kai magana da ƙarfi.
Eh, sunana Idris Shu'aibu.
A wacce unguwa kake da zama?
Brigade Kabar Raka.
Yauwa. Ya sunan babarka?
Sunanta Habiba.
Yauwa. So za ka iya faɗa mana wanne irin hali kake ciki, wacce irin cuta kake ɗauke da ita?
Eh, ina ɗauke da cutar ciwon siga.
Tun kana ɗan shekara nawa kake fama da wannan cuta?
Shekara 9.
Yanzu shekara ka nawa?
14.
Tun kana ɗan shekara nawa babanka ya rasu?
Shekara 5.
Masha Allah. So za ka iya faɗa mana wane irin yanayi kake samun kanka a lokacin da cutar ta tasan maka?
Eh, duk zan ji jikina duk yana nauyi, na ji jikina ba ƙwari, na ji kaina yana yi min wani ciwo sosai.
Bayan nan fa?
Shikenan.
So wane irin maganinnika kake ta'ammali da su wanda likitoci suka yarda maka ka dinga amfani da su?
Ni ba wanda nake amfani da shi sai insulin.
Menene insulin ɗin? Magani ne ko kuma allura?
Allura ce.
So nawa ake sayar da allura?
4,400, sai sirinjin kuma 50-50.
Yaushe tsawon kwanaki kake yin ta ko satuttuka ko kuma wata ko kuma kullum kullum?
Wata za ta iya yin sati 5, wata za ta iya yin sati 6.
Kullum ake yi ma ita?
Eh, kullum ake yi.
Kullum sau nawa kake yi?
Sau biyu.
Sau biyu kullum?
Eh.
Ana sayar da ita 4,500 kace ko?
Eh.
Shin babu wasu mutane ko manyan masu kuɗi a unguwarku da gwamnati da ko kuma wasu abubuwa da suke kama tallafi?
Gaskiya babu, sai dai in babanmu ta fita, in ta je ta ɗan yi talla, in ta dawo, in kuɗin bai cika ba sai ta nemi taimako sai a cika, sai ta je ta siyo allura.
Menene sana'ar mahaifiyarka?
Wannan farantai take siyarwa.
Farantai take siyarwa?
Eh.
Ku nawa babarku ta haifa?
Mu 10 ne. Biyu sun rasu, yanzu mu takwas ne.
Za ka iya faɗa min sunayen waɗanda suke raye?
Eh.
To faɗo min na ji.
Akwai Suleiman.
Eh.
Akwai Samira. Akwai Aisha. Akwai Maryam. Akwai Ibrahim. Sai Abdul. Sai Fati.
Sai kai kuma fa?
Sai ni Idris.
Waɗanda suka mutu a cikin 'yan uwanka sun ka ji labarin cewa duk da yayyanka ne rashin irin cutar ka ce ta kashe su ko kuma sakamakon wani abu ne da?
Wannan ba abin da ya same su.
Ok, haka dai lokaci ne ya yi ƙara kwana. To masha Allah. Ƙannenka ne ko yayyanka?
Yayyena ne gaba ɗaya, ni kaɗai ne ɗan auta.
Kai ne ƙarami a wajen babarku?
Eh.
So menene matakin karatunka?
Ni? Wannan likita ne nake so.
Abin da kake sha'awar ka zama kenan?
Eh.
Da kake so ka zama kace?
Likita.
Menene ya ja ra'ayinka kake so ka zama likita?
Saboda na ga in mutum aka kawo shi ranga-ranga yana ban tausayi, sai kuma likitoci za su taimaka har ya taso ya ci gaba da rayuwarsa in Allah ya ga rayin shi a gaba.
To masha Allah. So za ka iya faɗa min ajinka nawa a makaranta?
Eh, aji na biyu.
What?
JS2.
Secondary school kenan, junior.
Eh.
Ya sunan makarantar da kake yi?
Gwagwarwa.
Gwagwarwa Secondary School.
Eh. Eh.
To, masha Allah. Yamma kake zuwa ko safe?
Yamma.
Kana yin makarantar Islamiyya ne?
Eh, ina yi. Nan baya take.
Yanzu izin ka nawa?
Izu na biyu.
Masha Allah. Alhamdulillah. So kai wanne irin kira za ka yi ga gwamnati da kuma masu kuɗi da 'yan kasuwa, attajirai akan marasa lafiya, musamman masu fama da irin cutarka?
Gaskiya,
Wanda ba su da ƙarfin taimaka.
sai dai.
Wanne kira za ka yi akan masu kuɗi, akan waɗanda ba su da ƙarfi, waɗanda suke buƙatar taimako, musamman masu irin fama da irin ciwon ka da kuma sauran cututtuka haka? Wanne kira za ka yi wa gwamnati akan jan hankalinta ta taimaka, ko kuma masu kuɗi da kuma attajirai da sarakuna? Wanne irin kira za ka yi musu?
Gaskiya suna taimaka mana.
Masha Allah. Kana da wanne irin abinci da wanne irin abinci kake ci?
Sai wake, alkama, dawa, taliya, su makaroni, sai a sa ganye.
So kana iya cin abinci?
Eh, ina ci.
To wane irin abubuwa ne aka hane ka da kar ka ci?
Kayan zaƙi.
Da kuma me?
Da irin su wannan sakwara, su tuwon masara. Duk waɗannan bana ci.
Masha Allah. To ya yanayin cin abincin ka yake? Kana iya cin abinci sosai?
Eh, ina ci.
Masha Allah. Yanzu insulin idan an sai ma an baka guda ɗaya, takan yi kwana nawa?
Eh. Takan yi sati 5, wata sati 6.
To, masha Allah. Wanne kira za ka yi ko kuma godiya ga ƙungiyar Mutunci Foundation da ta kama wannan tallafi?
Gaskiya na gode, Allah shi albarka.
Masha Allah. Me sunanka ka ce?
Idris Shu'aibu.
Masha Allah. Menene in ke sunan unguwarku, layinku?
Layin Sadaka.
Sunan gidanku fa da in an zo unguwarku za a iya tambaya.
Ko gidan su Fato ko gidan marigayi Alhaji Ɗan Hauwa.
Marigayi Alhaji wa?
Alhaji Ɗan Hauwa.
Alhaji Ɗan Hauwa?
Eh.
To masha Allah. Mun gode sosai, mun gode sosai. Allah ya baka lafiya. Sai ka ƙungiyar Mutunci Foundation godiya.
Allah ya taimaka.
Masha Allah.
Gode, Allah ya saka da alheri.
Masha Allah. Sunanka ka ce?
Idris Shu'aibu.
Masha Allah, Idris Shu'aibu. Ne sanadiyar tashin ciwon ka? Wane lokaci ka fara jin ciwon a jikinka?
Na ji nan ina riƙe, sai na je na yi kashi, da na yi sai ya ƙara riƙe shi. Sai na je na kwanta, sai kaina yake ciwo. Daga nan sai babanmu ta kai ni asibiti. Da ta kai ni sai nan ina ya daina ciwo. Bayan ta dawo kuma sai zazzaɓi cikin dare. Shine washe gari ta kai ni asibiti, sai aka kwantar da ni.
To, kana iya yin bacci?
Lokacin da zazzaɓin dai gaskiya bana yin bacci.
Masha Allah. Shikenan, Allah ya baka lafiya, ka ji.